محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Malam, da farko a madadin masu sauraron muna farawa da yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد نبينا بنور وادينا.
Har yau dai, kamar yadda ake biye da mu, muna ci gaba da gabatar muku da bayanai dangane da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci, inda kuma a ɗan tsakanin nan malam ya shigo babin da yake mana bayanin yadda sakin aure yake. A ƙarƙashin wannan ne kuma a shirinmu da ya gabata, in ba a manta ba, muka tsaya a inda malam ke yi mana bayani a game da nau'in sakin da ake yin kome a cikinsa. Ga kuma malam zai ɗora daga inda muka kwana.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa jagoranmu, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Kamar yadda muka gabatar da bayani cewa akwai sakin da miji yake da iko ya mai da matarsa, akwai sakin kuma da ba shi da iko ya mai da matarsa. Idan mutum ya wa matarsa saki ɗaya, to yana da iko ya mai da ita kafin ta gama idda. Haka in ya mata saki na biyu, yana da iko ya mai da ita kafin ta gama idda. Amma in ya mata saki na uku, to ba shi da ikon ya mai da ita hatta tankiha zaujan gairahu, har sai ta auri wani mijin. To wanda muka faɗi sharuɗa guda shida, wanda su ne malamai suka duba dangane ga wanda yake zai iya mai da matarsa ko kuma sharaɗin da za a iya mai da mace akan wannan. To sannan muka bayani cewa shi mayar da mace haƙƙi ne na miji. Miji shi ne yake da iko ya mai da matarsa. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Allah ya ce mazajensu, wato su matan, su ne mafi cancanta su maido da su idan suna nufin gyara a tsakaninsu. Kaga kenan haƙƙin miji ne ya maido da matarsa. To shin wajibi ne mutum sai ya maida matarsa, ko ko a'a zai iya kawai barinta har ta gama idda ta je ta yi aure? To idan mutum ya saki matarsa a cikin at-talaqul bid'i, wanda dama mun ce saki dangane ga sunna ko bid'a ko rashin sunna da bid'a ya kasu kashi 10. Sakin sunna guda biyu ne, ko sakin da ya dace da sunna guda biyu ne. Shine mutum ya saki matarsa lokacin da ta gama jini ta yi tsarki bai sadu da ita ba. To in yi wannan, ya sake ta saki na sunna ko saki akan sunna. Na biyu, ya sake ta tana da ciki, wanda mun san wahalhalu da nauye-nauyen da suke kan mutumin da ya saki mace da ciki. To idan muka lura da waɗannan lokuta guda biyu da aka ba mutum dama in zai saki matarsa ya sake ta a ciki, to ai ba lokaci ne da mutum yake so saki matarsa a lokacin ba. Na farko, idan tana da ciki, mafi yawa idan dai mutum yana da tunani za ga yana da tausayi. Kuma ko ba da tausayi zai ga in ya sake ta da ciki, to fa sai ya ci gaba da ci da ita da sha da ita da tufatar da ita da bata kuɗin magani har fa ta haihu. Sannan ta haihu kuma zai fa ɗauki nauyin yaron nan na shayarwa har tsawon wata 24. Ko 10,000 10,000 zai bata a wata, kaga 200,000 kenan.
Da 40.
Da 40. In 20,000 20,000 zai bata, kaga an tafi 480,000. Gwargwadon ƙarfinsa, wani ma 30 zai bayar kullum 1,000. Kaga kuɗin da yawa. Sannan ta gama shayarwa akwai kuma kuɗin reno, tunda dai a hannunta ɗan zai zauna. Renon na har zuwa shekara 7 shi ma akwai abin da zai dinga bata. To kaga da reno da ɗaukan nauyin ciki da ɗaukan nauyin shayarwa da ɗaukan nauyin reno, kaga abu ne mai nisa ko mai tsawo. To mutumin da ya tunanin wannan, sannan kuma ta gama wannan kaf, zai kuma bata fa mutu'atul ɗalaƙi, wanda zai iya bata kuɗi da za ta yi jari, ko ya bata abin hawa, ko ya bata gida, gwargwadon ƙarfinsa, kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa, alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. To kaga mutum ba zai saki matarsa a wannan lokacin ba sai wawa, ko kuma wanda ya zama dole ya sake ta. To sannan hali na biyu da shi ma shari'a ta ce a iya sakin mace, zaka ga ba yanayi ne shi ma da mutum zai iya sakin mace ba. Mutum ya bari sai matarsa ta yi tsarki. Kaga in mai yin al'ada ne kwana 6 Ko 7 ko 10 ko 15, kaga lokacin ya ƙagu ma ya je wa matarsa. So idan ta gama tsarki, za ga ita tana buƙatar mijinta, shi ma yana buƙatar ta. To shi ma ba lokaci ne da mutum zai yi gaggawa saki ba, wataƙila ma kafin ta yi tsarki mutum ya huce, kuma shauƙin ya je wa matarsa ya lulluɓe zuciyarsa, na haka ba zai iya saki a wannan lokaci ba. Wannan dabara ce da shari'a ta yi wajen tsuke lokacin da za a yi saki, kuma ya zama kai ma ba za ka iya yin saki a lokacin ba idan ka yi dogon tunani. Saki kuma da ake kira na bid'a shi kuma guda huɗu ne. Na farko shine sakin mace saki uku a kalma ɗaya. Mai risala ya ce sakin mace a kalma ɗaya guda uku wannan bid'a ne, amma in an yi shi ya faru, ya afku, ya saku. Sannan na biyu, sakin mace tana cikin jinin biki. Mace ta haihu tana cikin jinin biki ya sake ta, wannan saki ne na haramun, na bid'a ne shi ma. Sannan na uku, sakin mace tana cikin jinin al'ada, shi ma wannan saki ne na bid'a kuma na haramun. Sannan na huɗu, sakin mace bayan ta yi tsarki an sadu da ita kuma a ce an sake ta. Saboda haka waɗannan guda huɗu su ake kira sakin bid'a, sakin haramun. Kaga muka ɗauki waɗancan biyu sun zama shida kenan. Sannan akwai guda huɗu kuma da sakin da ba a kiransu sunna ko bid'a. Mutum ya auri ƙaramar yarinya wacce bata fara jinin al'ada ba, to kowane lokaci yana iya rabuwa da ita, ba sai ba maganar sunna ko bid'a tunda ba ta jini ko ba ta ɗaukan ciki. Haka na biyu, matar da ta tsufa, ita ma shekarunta ya kai ba ta yin al'ada, ba ta haihuwa, to ita ma wannan sakinta ba sunna ba bid'a. Sannan akwai kuma matar da ita kuma aka yi mata aiki, misali ya zama an cire mata mahaifa, ya zama ko al'adarta ta ɗauke gaba ɗaya bisa wata larura da ta same ta, to ita ma wannan sakinta ba a jingina shi da wata bid'a ko sunna. Haka matar da asalan ma ba ta yin al'ada kwata-kwata, to ita ma kaga waɗannan ukun duk dai an gina su ne akan ko dai bata fara al'ada ba, ko ta ƙare al'ada, ko ta samu larura al'adarta ta ɗauke, ko asali ma ba ta al'ada kwata-kwata. To waɗannan sakin matan waɗannan guda huɗu su ne wanda ba a jingina shi ga sunna ko bid'a akan kan sakin. To kaga ashe kenan muka kalli na bid'an, za mu ga shine abin da mutane suka fi yi. Ba kowa ne zai saki mace zai tambaye ta cewa to fa sai kin yi tsarki tukunna ba, kuma saki guda ɗaya. Za ga mafi yawa an fi sakin mata suna cikin jinin al'ada, ko a saki mace tana cikin jinin jego, ko a sake ta bayan ta yi tsarki an sadu da ita, ko a sake ta saki uku a kalma ɗaya. Wanda duk waɗannan guda huɗun su ne ake kira sakin haramun, sakin bid'a, duk da malamai da yawa sun ce ya faru, wasu sun ce bai faru ba ko bai yi ba, wanda za mu zo kansa mu tattauna. To yanzu muna magana akan saki ne raja'i, wanda aka ba mutum dama ya mai da matarsa, wanda kuma idan mutum ya bi waɗannan ƙa'idoji yana iya mai da matarsa. Da haka muka ce miji shine yake da haƙƙin mai da matarsa, ko ba dole ne sai ya mai da ita ba, sai in ya yi mata saki tana cikin jinin al'ada, to a nan ne ya zama wajibi ya mai da ita, kamar yadda ya faru a hadisin Abdullahi dan Umar. To shin in za a mai da mace sai an nemi yardarta, sai ta yarda za a mai da ita? To malamai suka ce a'a, tunda Allah ya ce bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha, in dai ba dama fushin daga ɓangaren ta ba ne. Idan ita ce ta yi fushi ba sakowa ta ba, ko mutum ya mai da ita ba zai ji daɗin zama da ita ba, tunda shi ya fusata ta ko ita ta fusata, ko kuma a ce kul'i ta, wanda za mu zo wajen kul'i da kashe-kashensa, to a nan ne miji ba shi da iko ya ce ya mai da ita. Amma in ba haka ba, to miji ne yake da iko ya mai da ita. Ko maido wannan fa mutane su lura da kyau, wanda yawa mutum zai zo ya ce ya mai da matarsa, iyaye su ce ba su yarda ba, har ma su je su yi mata aure. To fa duk matar da mijinta ya ce ya mai da ita, iyaye kuma suka tsaya tsayin daka cewa bata maidu ba, fa ta maidu, matarsa ce. Ko sun mata aure, to matar wani suka aurar. Miji yana da haƙƙi ya kai ƙara a fito da matarsa daga gidan mijin da aka kai ta. To sannan idan mace mutum ya saki mace, to ba shi da iko kuma ya fidda ita daga cikin gidansa. A wannan gidan da ya sake ta, a nan ne za ta yi idda. Ko mafi yawa yanzu ko matan ne suke yin fushi ko kuma al'ada ce, za ka ga da an saki mace sai a ɗauko mota ta kwasar kaya. Wanda kuma a ƙa'ida kamata ya ta zauna a cikin wannan gidan ɗakinta, ta zauna ta yi idda a nan.
Kuma duk nauye-nauyen da yake kan miji nata suna nan, ba abin da ya canza sai haƙƙin saduwa kawai. Amma ciyarwa ne, shayarwa ne, tufatarwa ne, kayan kwalliya ne, kayan tsafta ne, magani ne, ilimi ne, duka waɗannan suna nan daram. Zai ci gaba da ɗaukar nauyinta akan waɗannan abubuwa har zuwa lokacin da za ta gama idda. To idan mutum zai mai da matarsa, malamai sun ce wajibi ne ya sanar mata. Ba zai yi a mai da ita ba ta sani ba. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wajibi ne mutum ya sanar da matarsa cewa ya mai da ita. Domin idan ba a sanar da ita ba, za ta iya zuwa ta iddata ta har sai ta gama, ko miji daga baya ce ya mai da ita. Kaga wannan bai kamata ba. Kamata ya a sanar da ita an mai da ita. To sannan shin mace da take idda za ta iya yin kwalliya ta yi ado domin ta ja hankalin mijinta ko zai haƙura ya mai da ita? Malamai da yawa sun tafi akan cewa wacce aka saka saki raja'i, wato sakin da akwai kome, ta samu ta dinga yin kwalliya wacce za ta ja hankalin mijinta. Sai dai mijin bayi da iko ya taɓa ta ko ya shiga ɗakin ta suke ɓanta shi da ita, har sai in yana da niyyar mai da ita. Domin ta zama kamar ai ba matarsa bace yanzu, tunda saura kiris ta gama iddarsa ta zama rabon wanda ya samu. To kuma za ta iya yin abinci a gidan shi ma ya ci? Aka ce a'a, sai dai ta yi nata ta ci. Sai dai dinga bata abinci ta yi nata ta ci, amma ba wajibi ta zuba masa ba tunda ya sake ta, ba wajibi ta dinga zuba masa abinci ba, amma ita wajibi ya dinga kawo mata ko ya dinga bata kuɗin abinci tana siya tana ci. Domin wannan shine abin da haƙƙi yake wajibi a kansa. Da haka masu cewa mace tashi ki fita na sake ki, to sun saba wa Allah. Ka sake ta wannan haƙƙinka ne, amma ta tashi ta fita ba haƙƙinka ba ne. Haƙƙin Allah ne kuma ya ce ta zauna a gidan. Haka nan su ma iyaye masu cewa to me zaki ci da gidan ke an sake ki, kin nane kin manne saboda baki da zuciya. Haka za ji mata suna cewa mace wai in ta zauna a gida tana idda wai ba ta da zuciya. To ko ba rashin zuciya ba ne, bin umarnin Allah ne. Da haka iyaye masu yin wannan su daina. Namijin da zai ce wa matarsa fita, to ya saba wa Allah. Haka iyayen da za su ce wa ‘yarsu fito saboda an sake ki, su ma sun saba wa Allah. Dole a yi haƙuri, wato ta gama wannan iddar da take yi tukunna.
To malam, in kuma sakin cikon na uku ne, shi ma nan akwai kwanakin idda da za ta yi koko tunda ba komai ba idda da za ta yi nan?
To shi na cikon na uku in an yi shi dama ai ba magana komai, ba ta gurin zama ma, ba wajibi ne a bata abinci ba, ba wajibi ne a bata gurin zama ba. Tana iya tafiya gidansu in saki cikon na uku ne. Dan tunda ba magana komai, zaman dama ana yin sa ne ai dan a shirya ko dan za a koma. Wannan sai ta tafi gida ta je ta iddata a can. Kuma za ta yi idda ne jini uku, kamar yadda mafi yawan malamai suka tafi, duk da masu cewa jini ɗaya ne, amma dai uku za ta yi. To ta yaya za a mai da mace? Ana iya mai da mace da faɗa da baki, wance na mai da ke, wanda shine asali. Kamar da mutum zai ce na mai da ke, ko na dawo da ke, ko shi kenan na huce, ko mu ci gaba da mu'amala, ko kada ki sake. Ma'ana da ya faɗi wani lafazi da ke nuna ya janye wannan sakin. Shi ma kuma akwai na kai tsaye, akwai sarihi, wanda zai ce mata wance na san mun yi matsala har na sake ki, to na maido da ke. Kaga wannan ƙarara kenan. Ko kuma ya faɗi wasu kalmomi dai da yake namiji yana da ɗan girman kai, girman kai haka, baya so ya janye kalmominsa cikin sauƙi. Ina buta ne ke, ina kike ne, ɗauko min ruwa mana, kawo min kaza, ya ba a dafa abinci ba. Kaga dai wayo ne dai.
Wayan cewa.
Wayan cewa yake yi da ya mai da ita, amma ya ƙi ya fito ƙarara ya faɗa. To wannan ma ana ɗaukansa a matsayin kome. Sannan komen nan zai iya yiwuwa kuma a yi shi da a aikace.
To malam, in ya ce kawai ina buta ko ke ya ba abincin ba, daga nan shikenan an koma ɗin koko?
Eh, to an ta kawo butar ku ta yi abincin, ai kaga ai ya nuna kenan cewa yana so a ci gaba da mu'amala, ya huce.
Eh, kenan ba sai ya faɗi kalmar na mai da
Ba sai ya faɗi kalmar, yawwa, wannan shi ake kira kinaya, daga ina buta, ina kaza. In dai har ina butan, ina kaza ɗin, kin yi abinci, yana nuna cewa kamar dai sakkowaye.
To amma za ta tambaye shi ƙarin bayani cewa shin ka mai da ni ne ko kuwa hakan nan kawai?
Ta ai wani aka nemi ƙarin bayanin ma sai ya fushi. Sai ya ce eh, ba a mayar ɗin ba.
Kenan daga
Amma tunda dai an gane cewa wato a cikin lafazinsa yana nufin ya mai da ita amma ya wayance da wayo ya mai da ita, to ita mai hankali ce, ai kaga za ta fahimci me ake nufi. Musamman in ba halinsa ba ne na cewa an mayar ɗin. In ta ga alamar haka to zai iya ɗaukan wannan. To sannan za a iya cewa an mai da ita a aikace, wannan bai ce ƙala ba, amma ya yi wani aiki da ke nuna cewa wannan matar ya mai da ita. To za a iya yin mai da mace a aikace ba tare da an gaya mata da baki ba.
Nan ne ma'abota ilimi suka samu tattaunawa ta ilimi, har aka samu mazhabobi guda huɗu waɗanda suke maganganun malamai akan shin za a iya mai da mace da aiki, in kuma aikin wani irin aiki ne zai nuna mace an mai da ita. Magana na farko suka ce za a iya mai da ita ta hanyar saduwa da ita. Idan kawai ya zo kawai ya nemi su kwanta, to wannan ya nuna ya mai da ita. Ko kuma yayi abin da ke nuna wato ba kwanciyar saduwa ba ce, amma kawai ya je yana shashafa ta ko ya je sumbace ta. To wannan an ce ta koma, wato ya riga mai da ita kenan, ko ya yi niyya ko bai niyya ba. Domin an san ai ba zai yiwu a je a yi waɗannan abubuwan ba tare da an mai da ita ba. Hakanan kuma in ya je yana kallon gabanta, masu malamai sun ce wannan alama ce ta ya mai da ita. Domin dama ai koman shine ci gaba, aure ya ci gaba. To wasu kuma suka ce a'a, shi kome za a yi shi ne kawai da saduwa da kuma abin da yake gabatar saduwa. Wato in ya sadu da ita ko wani abu da ke nuna alaman saduwa din, kamar ya je rungume ta, ya sumbace ta, ya kaza da kaza, to waɗannan duk a mazhabar mu ta Malik cewa ana iya ɗaukansa a matsayin kome yayi. Magana na uku suka ce kome baya yiwuwa sai da saduwa kaɗai. In ba saduwa ya da ita ba, duk wani abu da zai yi na wani shafe-shafe kawai duk ya shafa haram ne, tunda bai faɗa ba, bai yi wani aiki da ke tabbatar da kome ba sai ya sadu da ita tukunna. Wannan akwai malamai kamar mazhabar Hanabila, su suna ganin wannan shine daidai. Akwai Malam Sa'id bin Musayyab da Malam Hassan da Malam Ibn da Malam Atawu da Malam Dawusu da Malam Zuhuri da Malam Sauri da Malam Auza'i, duk sun tafi akan wannan cewa dole ne matar da za a mai da ita sai an sadu da ita tukunna, in dai ba a gaya mata da baki ba to a sadu da ita. Akwai ma malamai na huɗu waɗanda suke ganin kai, babu wani ma dalili da zai sa a mai da mace in ba a gaya mata da baki ba. Ko saduwa da ita ne ko waninsa ko sama da haka ko ƙasa da haka, duk wannan ba zai nuna cewa an mai da mace ba sai idan an sadu da ita. To amma dai abin da ya fi rinjaye a cikin waɗannan maganganu shine wato zai iya yiwa ɗin a yi shi bil qawli wa bil fi'li, amma a duba al'ada. Asalin mai da mace dai da baki ne. To amma wani aiki da al'adar garin ta nuna in mutum ya saki mace yana iya mai da ita da wannan aikin, idan ya yi ana iya ɗaukansa a matsayin wato kome. Kamar yadda Allah ya faɗa, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna. Kuma kaga ai manzo Allah cewa ya ce wa Sayyidina Umar, murhu fal yuraji'iha, ka umarci ɗanka ya mai da ita. Kaga kenan asalin mai kome ana yin sa ne da baki. Amma kuma aka yi wani aiki da al'ada ta nuna kome ake da shi, ba yadda za ka iya kore wannan, domin al'ada tana da tasiri a cikin irin waɗannan abubuwa.
To duba da waɗannan maganganu na malamai, kowanne cikin waɗannan huɗun misali ko sama da haka da mutum ya ɗauka ya yi amfani da su, koman ya yi?
To ai bambancin zaka ga ɗan kaɗan ne. Masu cewa duk wani abu da zai kai ga saduwa da ita ko sumbatar ta ko taɓa ta kome ne, da masu ganin a'a kawai sai dai saduwa da ita da abin da yake gabatarsa, da masu ganin kuma cewa a'a kawai sai iya saduwa ne zai zama kome, da masu ganin cewa a'a kwata-kwata kome baya yiwuwa sai an yi shi da baki. Ka san maganganun kusa da kusa suke. Bambancin ɗan ƙari da ragi ne kawai. Amma ƙaulin da ya fi rinjaye shine a mai da mace da baki. Amma idan an yi wani aiki da ke nuna kome ne, to za a iya karɓarsa a matsayin kome, musamman idan al'adar garin ta nuna in za a mai da mace in aka yi irin wannan aikin an mai da ita. Kamar in ya ce ɗauko min butata. Ka san mu nan idan mutum ya saki mace kuma sai a daina magana ma da juna ko gaisawa a daina yi, kamar kuma an ƙulla gaba. Mafi yawa ka san da yake rabuwa ba a arziki ake yin ta ba. Idan mutum ya saki mace to sun ɓata kenan. Kaɗan ne zaka ga mutum ya saki mace kuma an ci gaba da mu'amala ta girmama juna da mutunci, saboda akwai 'ya'ya, akwai yara, akwai zuriya, an zaman mutunci, dalili ne ya kawo rabuwar. Zaka ga ta ci gaba da girmama shi da mutunta shi da nuna wa 'ya'yansa muhimmancin ubansu da girman ubansu da mutuncin ubansu. Haka shi ma zai ci gaba da nuna 'ya'yan da suke hannunsa matsayin uwarsu da mutuncinta da darajarta da waye. Amma mafi yawa yanzu an rabu sai ka ga uwa 'ya'yan da suke gabanta tana ta tsinewa ubansu, tana zagin su, tana cin mutuncinsu.
Tana huce a kansu.
Tana hucewa a kansu. Wani ma ka ga tana 'ya'yan rankwashi aka, tana huce abin da ubanku tsinanne, ubanku kaza, tana ta zagin uban. To kaga wasu sai su tashi ma ba sa ƙaunar uban ko ba sa ganin darajarsa. Haka shi ma wani uban idan an bar masa 'ya'yan, to shi ma sai ta zagin uwar, yana ta ɓata uwar saboda ya nuna shine mai kirki, kamar rabuwar da aka yi shine mai mutunci, ita ce mara mutunci, ita ta jawo. To wannan ba daidai ba ne. Kamata ya uwa ta dinga nuna darajar uban yara A gabansu, ko da ku sun rabu, domin shi ne gatansu a gaba. Kuma shi ma uba ya dinga nuna wa 'ya'ya darajan babarsu ko da ba sa tare, domin ƙarshe dai sai sun neme ta. To bai kamata mu dinga ɓata kanmu da kanmu ba. To idan mutum zai yi kome sai ya sa shaidu ko ba sai ya sa shaidu ba? Tunda Allah ya ce fa iza balagana ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'rufin wa ashhidu zawai adlin minkum. Waɗannan zawai adlin minkum da za a sa shaidu, kaga an yi maganar saki, an yi maganar kome, kuma an yi maganan waɗannan shaidu guda biyu. Da haka malamai suka ce a wajen aure a sa shaidu biyu, a wajen saki ma a sa shaidu biyu, a wajen kome ma a sa shaidu biyu. Kaga komai a yi shi da shaida shi yafi. To amma mun gabatar cewa akwai masu ganin wajibi ne a sa shaidar da kuma masu ganin mustahabbi ne a sa shaidar. Wanda mun ce al-Imamu Shafi'i yana cikin wanda suka tafi akan cewa wajibi ne a sa shaida a lokacin da za a mai da mace, ka gaya wa akalla mutum biyu maƙota ko ‘yan uwanka ko ‘yan uwanta ko abokanka cewa wane mun samu matsala da ita, na sake ta, to amma kuma na mai da ita. Saboda ko da rigima za ta tashi kana da shaidun da suka nuna ka mai da ita. To haka nan kamar da kaga ya aure ba a yin sa ɓoye. To bai kamata kuma saki shi ma a yi shi a ɓoye ba. Kuma saki in ana yin sa a fili da dalilai yakan rage yawan sakin. Domin in zaka gaya wa abokanka ko zaka gaya wa ‘yan uwanka ko malamai cewa zan saki matata, to wani zai nemo maka mafita wacce ba saki ba. Zai iya baka wata shawarar da ba sai ka sake ta ba, za ku iya shiryawa. Kamar da muka ce akwai wanda ya tambayi wani sahabi cewa ya saki matarsa, ya ce ka sake ta ba akan sunna ba, kuma ka mai da ita ba akan sunna ba, ka je ka sa shaida, kada kuma ka sake yin haka. Kaga kenan ashe wajibi ne mutum ya sa shaida a lokacin da zai saki, kuma ya sa shaida a lokacin da zai kome, ya kuma sa shaida a lokacin da zai aure. To in muka ɗauki sanya shaida a lokacin saki, ina tabbatar mana wannan zai rage yawan saki. Domin sai yanzu mafi yawa ba a tambayar sai an yi sakin. Amma da mutum zai ce, akramakallah ko gafarta malam, ina so zan saki matata, ya ake saki? Sai mu ce to me tai maka har za ka sake ta? In ya faɗa mu ce wannan ai abun ba abun saki ba ne. Wannan ana yin sa da yawa. Ga hanyar da ake bi a warware irin wannan matsalar ba a kai ga saki ba. Sai ka ba shawarwari masu yawa. In ma sakin ne ya zama dole zaka ce to fa saki akwai na bid'a akwai na sunna. In za a saki mace akan sunna shine sai an bari ta yi tsarki, ta yi jinin al'ada lokuta ta gama kaf, ta yi tsarki ta fara sallah. To sai ka je ka kawo kuɗi dubu kaza ko miliyan kaza, ba a sadu da ita ba a bata.
kafin a sadu
Sannan kuma a sake ta. Sannan an sake ta a gidanka za ta yi idda har sai ta yi jini uku, ko sai ta yi tsarki uku, ko sai ta yi wata uku, ko sai ta haihu. Sannan kuma ga kaza kaza nauye nauye. Wataƙila in ya ji lissafin abubuwan da kai masa ɗin sai ce to malam ba a haƙuri ne? To ai haƙurin ya fi dama. Ka je ka yi haƙurin ka zauna da matarka, domin abin da kake gudu ɗin a zaman da ita shine zai faru kuka rabun ma. Wataƙila kana so ka sake ta ne don ka samu sauƙi, to kuma babu sauƙi a rayuwa gaba ɗayanta sai wanda Allah ya sauƙaƙa masa. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan. Allah babu wani abu mai sauƙi sai in Allah ne ya mai da shi mai sauƙi. Saboda haka wannan kome ɗin shine ya kamata a tsaya wato a lura da shi, kuma a dinga sanar da mutane akan menene an mai da mace ko ba a mai da ita ba. Dan wata akan samu saɓani akan kome ɗin. Shi ya ce ya mai da ita, ita ta ce bai mai da ita ba. Ko ita ta ce ya mai da ita, shi ya ce bai mai da ita ba. To in an samu irin wannan saɓanin, tunda da in ta ya ce na mai da ke, ta yadda ya mai da ita, ai babu saɓani. Bai mai da ita ba, ita ma ta yadda bai mai da ita ba, kaga babu saɓani. Da saɓani yake ta yi da awan ya mai da ita, shi kuma ya ce bai mai da ita ba, ko shi ya ce ya mai da ita, ta ce ba a mai da ita ba. To ya za a yi in an samu irin wannan? To in irin wannan ya faru shine za mu tattauna akan irin wannan saɓanin yadda za a warware shi.
Na'am, to Allah ya saka malam da alkhairi, amin. Ya kuma ƙara ba mu ikon fahimtar abubuwan da muke saurara, amin. Nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.